Miloniya Amal kashi na shida, wallafar Maryam Opam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Shi dai Usman bai ce mata komai ba, dan ba ta ita yake ba, ba wai baya jin haushin abin da take mishi ba, a'a, yana ji, but ya dai share ta ne kawai, bai son ya ta biye mata ya ta ɓata ran shi a banza da hofi. Kai tsaye cikin gidan ya shiga da motar, bayan sun fita Usman ya buɗe ƙofar motar, sannan ya je buɗe ma Amal ƙofar ta fito. Kallon shi ta yi tun daga sama har ƙasa, sannan ta ce fowa tare da sakan tsaki ta yi gaba abinta. Duk abin da Amal ta yi, Alhaji Suleiman mahaifinta yana sama yana kallonta, kai ya girgiza. Lallai ‘yarsa ta yi nisa gaba ɗaya, ba ta ganin darajar talaka. Shi ma da kanshi abin yana damun shi sosai, sai yasa a kullum yake mata addu'a tare da nusar da ita. Alhaji Suleiman ya buƙaci Usman ya dawo cikin tawagar masu bin shi, wanda ya ce Amal ta bashi aron Usman na wata 2 ya dinga tuƙa shi kafin ya dawo ya ci gaba da mata aiki. Amal bata so ba, domin ta san muddin ya fara bin dat to zai ji daɗi kuma zai samu hutu, amma babu yadda ta iya, dole ta yarda yanda ta gode ma Allah ma wata 2 dat ɗin nata ya ce mata. Usman ya fara bin Alhaji Suleiman, wanda Alhaji Suleiman yana lura da yaron, ya sha bashi kuɗi ya ce ya ajiye mai, tare da faɗin bai san ko nawa ba ne, bayan kuma ya san yawan kuɗin, kawai yana son gwada Usman ɗin ne ya gani, kuma ko da ya ce ya bashi kuɗin in ya ƙirga sai ya ga daidai. Ko da Alhaji Suleiman ya ga haka sai ya canza salo, sai ya zubar da kuɗi a mota da gangan, amma Usman bai taɓa ɗauka ba. Wata rana sai ya ɗauka ma ya ba Alhaji Suleiman ɗin ya ce ya yarda kuɗinsa a ƙasa. Alhaji Suleiman ya gwada Usman ta hanyoyi da dama, wanda kuma Usman bai taɓa cin amana ba. Alhaji Suleiman ya yi mamaki musamman da ya ga Usman yaro ne, amma yana da riƙe amana. Ya sha gwada direbas ɗin shi amma sai su faɗi jarabawar. Abin da ya sa Alhaji Suleiman har ya yi sha'awan ya gwada Usman, saboda yana ganin irin yadda yake yi shi da Amal, in ta mishi abu yadda yake haƙuri baya ramawa, sannan yana buƙatar yaron da zai dinga taya shi kula da wasu harkokin shi na kasu na kusa da shi, wanda yana buƙatar yaro mai amana sosai, sai yasa har ya buƙaci ya gwada Usman ɗin. Wata rana suna tafiya sun je garin Kaduna, Alhaji Suleiman ya ce, Usman, ka yi karatu kuwa? Usman ya ce, eh, na yi. Alhaji Suleiman ya ce, me qualification ɗinka? Usman ya ce, digiri. Na Alhaji Suleiman ya ce, oke, ina son ka kawo min takardanka. Usman ya ce, oke cikin jin daɗi. Ko da suka koma Abuja bayan kwana 2, Alhaji Suleiman shi ya ƙara yi ma Usman maganar takardun shi, wanda Usman ya kawo mishi washe garin ranan. Ko da Usman ya kawo, kai tsaye falon gidan ya shiga, inda ya ga Alhaji Suleiman da iyalan shi. Amal wani irin kallo ta watsa mishi cikin tsana tare da jin tsaki. Abincin da take ci saboda ganin Usman da ta yi, ta ji gaba ɗaya zuciyarta ya tashi, domin ita a duniya talaka kyama yake bata. Tashi ta yi da gudu ta haura sama tare da ɗauko cingom ta sa a bakinta ta fara ci. Usman ba ma Alhaji takardunsu ya yi bayan ya gaida shi cikin girmamawa, sannan ya gaida Hajiya Rabi, ita ma amsawa ta yi da lafiya cikin sakin fuska. Usman fita yi daga falon, wanda daidai lokacin Amal ta sauko. Kallon dad ɗinta ta yi tare da faɗin, Dad, me yasa zaka bashi izinin shigowa falon nan bayan muna cin abinci? Gaba ɗaya ya sa mun tashin zuciya kamar zan yi amai. Wallahi dad, ba na son ganin talaka irin shi ko kaɗan. Hajiya Rabi ta ce, yi min shiru sha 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 mara hankali, wai me yasa gaba ɗaya baki da tunani ne? Kina mantawa da mai arziki da talaka duka bayan Allah ne, kuma Allah duka ya halicce su. Kar ki manta, ba wai dan Allah baya son su ba ne yayi su a talakawa ba, haka kuma ba wai dan Allah yana son ki ba ne yayi ki mai kuɗi, a'a, gaba ɗaya arziki da talauci jarabawa ne. Allah yana ba ma mutum arziki domin ya jarabce shi, haka yana ba ma mutum talauci domin ya jarabce shi, ya gwada imaninsa. Amma ina mamaki ke gaba ɗaya kin ɗauki duniya da zafi, ba kya gane hakan. Shi fa Allah ba wai dan baya son bayinsa ba ne yake jarabtan su. Kika sani ko ya fiki a wajen Allah? Dan haka in za ki canza, gwara ki canza, domin ke ma Allah sai ya jarabce ki, ya ƙwace dukiyar taki, sai mu ga yadda zaki, tunda ke kin maida komai kaman ke ce kika fi kowa. Amal ta ce, ni dai mom, kar ya ƙara shigowa falon nan in dai ina cin abinci, gaskiya ba na so. Sannan ai tun da shi mai mana bauta ne, dole ya bi umarnin abin da muka sa shi.
Hajiya Rabi za ta ƙara magana, amma Alhaji Suleiman ya yi mata alama da ta yi shiru, ta bar ta kawai. Alhaji Suleiman kallon Amal ya yi da faɗin, "Zo nan, Amal." Zuwa ta yi tana faɗin, "Dad, wallahi na rasa mai yasa mom gaba ɗaya ba ta ɗaukan abin da na ce mata, kwata-kwata ba ta sona." Hajiya Rabi tsaki ta ja tare da tashi ta bar falon gaba ɗaya. Amal ta ce, "Ka gani ko, Dad?" Alhaji Suleiman ya ce, "Amal, ina son ki sani, mom ɗinki na son ki, kawai halinki ne ba ta so, amma ta fi kowa son ki. Kar ki manta ita ta haife ki, ba ki da wata uwa da ta wuce ta. Kar ki ƙara faɗin cewa ba ta son ki, domin mutum ba zai haifi abin da zai ce baya so ba." Amal ta ce, "Dad, yanzu ni mai na yi? Kawai gaba ɗaya mom komai na yi sai ta nuna ita ba ta so, duk abin da nake so ita mom ba ta son shi." Dad ya ce, "Ba haka ba ne, Amal, in dai zaki dinga yin abin da ta ce, to da zaki gane cewa tana son ki fiye da kowa da kuma komai." Amal dai bata ƙara cewa komai ba. Ganin haka yasa Alhaji Suleiman tashi tare da faɗin, "Ki faɗa ma mom ɗinki ina da meeting, na fita, gashi time ya kusa." Amal ta ce, "To, Dad." Tashi ya fita. Ganin haka Amal ta kalli takardun da ya kawo ma Dad ɗinta, har za ta kau da kanta, sai kuma ta ƙara kallon don ta ga kamar CV ɗin shi ne ya kawo. Ɗauka ta yi da sauri ta buɗe, tashi ta yi tana faɗin, "Dama ya yi har digiri? Gaskiya yanzu digiri ya zama ruwan dare. Kowa wanda ya kai da wanda bai kai ba sai ku gan shi da digiri." Fari ya ga takardun ta yi tare da faɗin, "Za ka iya yin digiri amma ba za ka samu aiki ba, har kana tunanin samun aiki wajen Dad. You are wrong." Shi ma Dad mai yasa ya amshi takardun Usman ɗin? Kenan Dad ne ya ce ya kawo mai, ko ya abin yake? I have to find it. In ma Dad ne ya ce ya kawo mai takardun, wallahi ba zan bari ba, ba zan taɓa bari Dad ya bashi aiki ba. A direba ɗina zai dawwama har ƙarshen rayuwar shi, talakan banza da hofi, sai shegen faɗin rai da mugun girman kai. Allah ya ga abin da ya gani ya bar shi cikin tsiya, don haka a jikinta zaka dawwama. Wallahi kai da arziki sai dai ka ga wasu na yi, amma kai kam har abada. Tashi ta yi ta je ta watsar da takardun da ta yi kusa-kusa da su a bola, sannan ta dawo falon ta zauna tana ta surutai kamar Usman ɗin yana gabanta. Lokaci ɗaya ta tashi ta haura sama inda ta nufi ɗakin mom ɗin nata. Ganin Hajiya Rabi ta yi tana waya, dole ya sa Amal zama tana jira ta gama wayan sannan ta faɗa mata abin da Dad ya ce. Bayan Hajiya Rabi ta gama wayan, ta kalli Amal da ke ta faman danna wayarta, ta ce, "Ya aka yi, Amal?" Ta ce, "Mom, Dad ya ce in faɗa miki ya fita, yana da meeting." Hajiya Rabi ta ce, "Okay." Amal tashi ta yi za ta fita. Hajiya Rabi ta kira sunanta da Amal. Tsayawa Amal ta yi tare da faɗin, "Ina ji, Mom." Hajiya Rabi ta ce, "Zo ki zauna, ina son mu magana ni da ke." Dan ya musa fuska Amal ta yi tare da zuwa ta zo ta zauna akan gadon ɗakin kusa da mom ɗin tata. Mom ta kalli Amal ta ce, "Amal, wai gaba ɗaya na ji, ko in ce ban taɓa ganin wani ya zo wajenki da sunan fira ba, sannan duk wanda da ɗinki suke mishi magana sai ki ce ba su miki ba, sannan ni ban taɓa ganin wani ya zo wajenki zance ba, ko in ji kina magana da wani a waya ba, don da sunan soyayya ba." Amal ta katse Hajiya Rabi da faɗin, "Mom, wai ko dai kin gaji da zama da ni ne wai?" Hajiya Rabi ta ce, "Kin ga ban san shirme, tambaya nake miki." Amal ta turo baki tare da faɗin, "To ni mom, ni yanzu kwata-kwata ƙwaya nawa nake, ko fa 18 years ban kai ba, sai wannan year ɗin zan cika, shine kike min wani magana aure?" Hajiya Rabi ta ce, "Kin iya faɗin ke yarinya ce, amma kin iya rashin mutunci da ko babba wacce take da shekaru sai an samu mara kunya kafin ta yi abin da kike yi. Wallahi Amal, ina raba ki da wulaƙanta ɗan adam, baki san yadda Allah zai yi da mu gaba ba. Shi fa komai na rayuwa baya dawwama." Amal ta ce, "To ni yanzu mom mai na yi kuma?" Hajiya Rabi ta ce, "Ke yanzu baki ga abin da kika yi ba, kuma in ce kike kan aikatawa ba?" Amal ta ce, "Ni dai ban sani ba." Mom ta ce, "Shikenan, ni dai a matsayina na mahaifiyarki ba zan daina faɗa miki gaskiya ba, sannan wallahi ba zan fasa faɗa miki ba. In kin ji kin gyara kanki, in ma baki gyara ba kanki, domin ke mace ce kuma gidan wani zaki, baki san mai zaki tarar ba, kuma ba kowa zai iya ɗaukan abin da kike yi ba, kowa ki mishi gori." Amal kuka ta sa tare da faɗin Hajiya Rabi na mata baki dan ta ce ita mace ce, shine Amal ke faɗin, Wai baki take mata tana mata fatan wahala. Hajiya Rabi ita abin takaici ya bata, ta ce, "Amal, ta ya zan miki baki? Kawai ina ƙoƙarin nuna miki ki gyara halinki ne, domin baki san gobe ba." Amal ta ce, "Mom, kar ki manta wace ce ni, sannan kar ki manta waye dad. Dad mutum ne ɗan kasuwa mai tarin dukiya, sannan ni ɗaya ya mallaka. Ko dai abin da nake da shi, babu wani namijin da zai yi min iko ko gadara. Wallahi mom, ni na san ni miloniya Amal na fi ƙarfin wulaƙancin namiji." Hajiya Rabi kan baki sai tana kallanta, lokaci ɗaya kuma ta yi murmushin takaici tare da faɗin, "Au, dama ke abin da ke ruɗanki kenan? Yaro man kaza. Gaskiya Amal, baki san mai duniya ke ciki ba. Inda kin san halin da duniya ke ciki, da baki faɗa haka ba. Namiji kike tunanin zai raga miki saboda dukiyar mahaifinki? Lallai kam. To wani namijin ko da dad ɗinki ne yake ba ma duka family ɗinsa abinci da kuɗin kashewa, bai hana in ya aure ki kika mai abu ya ci miki mutunci, in baki wasa ba ya zane ki ya sako ki." Amal ta ce, "Tab, wallahi mom, da ranan ya gane wa ya taɓa ni, lallai kam." Hajiya Rabi ta ce, "Allah dai ya kyauta, ni dai ina baki shawara a matsayina na uwa, ki ji tsoron Allah, ki daina raina ɗan adam, domin rayuwa takan iya canza ma mutum at any time. Sannan shi wannan arzikin da kike takama da shi, Allah zai iya raba ki da shi, in ma ya barki da shi akwai mutuwa, sannan waje ɗaya ake birne talaka da mai kuɗi, sannan ƙarshen mutum kabari, daga shi sai farin kyalle wato likafani, abin da aka sa ma talaka shi ake sa ma mai kuɗi. Kin ga kenan duk ɗaya muke wajen Allah, babu wanda ya fi wani wajen Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Abin da nake son ki fahimta a nan, da mai arziki da talaka duka bayan Allah ne." Amal tashi ta tana faɗin, "Ni dai mom, bari in tafi, don na ga kaman baki da wani abu faɗa. Ta ya za ki haɗa mai arziki da talaka bayan akwai bambanci sosai? Yau ko da mutuwa mai kuɗi yayi, zo ki ga yawan mutane, amma talaka fa wa ma ya damu da ya iji?" Hajiya Rabi Sallati ta saki tare da faɗin, "Lalle Amal, abin naki ya girmama, wato ke ba za ki gane yadda rayuwa take ba ko? Allah ya kyauta ya kuma shirya." Amal ta ce amin tare da fita tana faɗin, "Ai gaskiya na faɗa, ta ya za a haɗa mai arziki da talaka? Ai kowa ya san akwai bambanci, nesa ba kusa ba." Yau Saturday, Usman ne zaune a cikin wani falo mai kyau, duk da ba shi da wani girma sosai, amma an kashe mishi dukiya, domin kayan da ke cikin falon kaɗai zai tabbatar da hakan. Don ko kujeran falon kasan masu shegen tsada ne. Gaban shi an ajiye mai kayan ciye-ciye, yana zaune cikin riga da wando, ƙananan kaya sun yi mishi kyau domin Usman kaya suna amsan shi, kuma uwa uba ga tsafta, sannan ƙarya ne ka ce baya ƙamshi, amma da ita miloniya Amal ta ce yana wari Lozli. Sadiya ce ta fito cikin wata doguwar rigar atamfa tare da faɗin, "Ya na baka ci komai ba?" Usman murmushi yayi tare da faɗin, "Ina jira ki zo ne." Sadiya ta yi dariya tare da faɗin, "To gani na zo, sai ka sha drinks da kuma snacks ɗin." Usman ya ce, "A'a, sai na ji dalilin wannan kiran na gaggawa." Sadiya ta ce, "Wai ina ta kiranka kullum amma ka kasa bari mu haɗu, kullum ka ce kana aiki." Usman ya ce, "To ya za a yi tunda ban tara ba, ai dole in nema." Sadiya ta yi murmushi tare da faɗin, "Ina son in faɗa maka wani abu ne, ka san mahaifina soja ne kuma yana da alfarma, shine nake son in ganka, ka san an fara sai da abin ami, ina so ka je Cape Cafe ka cika sai ka tafi NDA short service. In dai kana son aikin soja to ka saka a ranka ka samu ka gama." Usman shiru ya yi yana nazari don son aikin yana yi, kuma a halin da yake ciki kowane aiki ya zo mai zai amsa in dai ba haram ba ne wanda ya saba ma shari'a. To sai dai wani abu ɗaya shine ya ba Alhaji Suleiman takardun shi, yanzu in ya nemi soja Alhaji Suleiman ba zai ji daɗi ba. Masu saurare, kun ji fa Usman abin da yake tunani. Mu je zuwa mu je yadda za ta kaya. Shin Usman zai yadda ya nemi aikin soja kamar yadda Sadiya ta buƙace shi, ko kuma ba zai nemi ba, ko aikin Alhaji Suleiman yake jira? Duk dai ku biyo mu a cikin shirin na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.